Kin iya tsotsar ma oga abin daɗi ko kuma kai ka iya tsotsar wa matanka gidan daɗi? Idan ba ku iya ba, ku zo zan nuna muku yadda abin yake kuma a wannan shafin namu na Uwar Mata. Kun sani kamar yadda kuka sani dai, wanda ya iya ya huta. Zan nuna muku yadda ake yin shi kuma zan bayyana muku tare da kuma 'yar uwata, ita ma za ta bayyana muku yadda ake, saboda wannan taken sai an haɗa biyu-biyu ba ɗaiɗaya ba. Yadda ake tsotsar azzakari ko kuma yadda ake tsotsar farji. Ɗaɗɗaya ɗaya bayan ɗaya zan gaya muku yadda abubuwan suke. Wasu kun kasance a cikin wannan shafin domin ku ji yadda abin yake. Don fa da yawa daga cikin mutane wasu suna cikin duhu ko ba su nemi su sani ba. To don haka na kawo muku bayani mai inganci. Ku buɗe kunnen ku kuma kafin nan ku danna subscribe, ƙararrawa, sannan kuma ku yi share ne bidiyon nan group by group. Me na ce? Na ce group by group. Kada ku manta, sannan za ku iya commenting on down below domin faɗa mana ra'ayoyinku game da wannan zazzafan bayani da za muku. Sannan kuma ku toshe kunnenku kamar koyaushe. Na ce me? Na ce a toshe kunne. Bayani daga 'yar uwa.
Barkanmu da wannan lokaci. Yau 'yar uwa za mu yi bayani ne akan yanda da ke da miji za ku gamsu ta yanda za ki tsotsan masa azzakari, shi kuma ya tsotsan miki farji. Wannan salon yana da daɗi matuƙa sosai. Maza suna son wannan yanayin, mata kuma suna so. Amma maza da yawa, me yasa ba kwa son ku ringa tsotsar wa matanku farji ne? Sai ka ji namiji ya gama, wallahi kuma duk namijin da ya haɗu shi ne namijin da zai ringa tsotsar wa matarsa farji. To duk abin da ka ce ta yi za ta yi, kuma duk abin da ka sa ta ba za ta ƙi yi ba. Za ta ci gaba, za ka ga tsantsar biyayya, saboda tsotsar farjin mace yana da matuƙar daɗi. Yana sa mace ta ji cewar ba a duniya take ba, tana wata duniyar jin daɗi ne. Idan 'yar uwa ke da mijinki kun gyara, kun yi tsotse-tsotse, kun yi lashe-lashe, abin da dai kullum nake faɗa a koda yaushe shine ki kasance mai tsafta. Ki kasance idan za ki kusanci mijinki, duk wani abu da zai kawo miki tsaiko ko jin wari ko bashi, ki tabbatar kin kawar da wannan. Sa'annan ki fara da yi masa kissing, kina sumbatar sa, ki tsotsar masa baki, ya tsotsar miki baki, ki sa harshenki a cikin kunnensa, ki hura masa iska, ki sa harshenki ki zura, ki fito da shi. 'Yar uwa, tsotsar kunne da hura iska a kunne yana yi wa maza daɗi, yana da matuƙar daɗi. Sa'annan sai ki gangaro kan wuyansa ki sumbace shi, ki sumbaci ƙasumbarsa, ki gangaro kan nonuwansa, ki saka bakinki ɗaya a nononsa, hannunsa ɗaya kuma kina murza masa. Sai ki taho kan cibiyarsa, kan ƙugunsa, sai kuma kan uwa uba azzakarinsa kenan, uwa uba hedikwata, matatar aiki kenan. Daga nan sai ki ce masa ya kwanta, ya kwanta ya kalli kansa sama, ke kuma sai ki zo ki hau kansa ta ƙirjinsa kenan. Sai ki saka bakinki ki kwanta a kansa, ki tura masa farjinki wajen bakinsa, ke kuma ya kasance kin saka bakinki a farjinsa. Shi yana tsotsan miki farjinki, ke kuma kina tsotsan masa azzakarinsa. Wannan yanayin yana da matuƙar daɗi. Za ku daɗe kuna gamsar da junanku. A lokacin za ki ga yadda azzakari yake tsalle, yake tashi, yake daɗa miƙewa, yake jin cewa kamar a cikin farji yake. Ki sa azzakarinsa duka a cikin bakinki, shi kuma zai ringa zura harshenki a cikin farjinki. Dama kin buɗe ƙafafunki, ya saka harshensa a kan farjinki, zai ringa tsotsa miki shi. Idan ya tsotsa sai ya zura harshensa ya ringa miki wasa kamar yana zura azzakari. Haka za ki ji ruwa yana gudanyowa daga gabanki. Ke ma kuma idan kika matsa kika ci gaba da yi masa wasa, sai dai ki ga ruwan maniyyi a cikin bakinki yana fitowa daga gabansa. A lokacin daga ke har shi ba ku san cewar kun gamsu ba, kuma ba ku san cewar kun ji daɗi ba.
Wannan yanayin yana sa namiji ya ji cewar bai gamsu, ya ji cewar bai san ma lokacin da ya gamsu ba. Ke ma kuma ba za ki ji lokacin da za ki gamsu ba, kuma za ku daɗe kuna wasa da junanku. Idan har kuka yi wannan, to gobe ma za ku zo ku maimaita shi. Sa'an nan ma ba za ku damu da yin jima'i ba. Wannan wasan shi kaɗai zai iya gamsar da ku. Idan kuka yi, kuka yi, kuka yi, kuka daɗe kuna yi, to sai ku juyo kuma ku fara harka, a fara jima'i. Wannan yana da daɗi. Idan har da ke da mijinki ba ku taɓa gwadawa ba, ki gwada masa, ki gaya masa. Idan har da kai da matarka ba ku taɓa gwadawa ba, ka gaya mata ku gwada, yana da matuƙar daɗi, yana gamsar da namiji, yana gamsar da mace. Allah ya sa mu dace.